A can ɓangaren mugayen mutanen, wannan baƙin mugun ne ya shigo wani ɗaki ya ce ma wanda Farida ke kira Mamma, "Ina Princess?" Matar ta ce, "Kusan duk Friday tana zuwa kallon Rock." Ya daka matan tsawa, "Kin san gobe ne abun nan, bai kamata mu bar yarinyar nan ta bar gida ba. Baki da hankali ne? Idan fa ta gudu?" Ya kira kusan yara 30 da shi kanshi da kuma Mamma ɗin, duk sun ɗau adduna, yayin da shi kuma ya ɗau sandar tsafin shi suka ɗau hanyar wajen. A ɓangaren su Bilal kuwa, murmushi ya ɗan yi kaɗan ya riƙe hannunta. Da sauri ta fisge hannunta ta ci gaba da jan gashin gemun bakin, ta ci gaba da jan gashin gemun bakin ta har miyau na dilala. Julabib ya fashe da dariya, Bilal ya ɓalla mai harara, murya irin ta mai son lallaɓa yaro. Bilal ya ce, "Farida, za ki bi ni gidanmu ko?" Kallon shi ko kallon shi bata yi, ta ci gaba da wasa da ɗan gemun. Tunani Bilal ya ce, "Hala bata san sunanta Farida ba." Ya ƙara kallon ta ya riƙe hannunta ya ce, "Za ki bi ni garinmu?" Ya mutsa fuska ta yi ta fisge hannunta ta ci gaba da wasa da gemun. Bilal ya ce, "Princess, oya tashi mu je gidanmu." Kamar ba da ita yake magana ba, shiru yayi ya ma rasa ta wani hanya zai ɓullo mata. Julabib gani dariya na neman ƙulle mai ciki ya sa ya miƙe ya shiga cikin dajin, ya tsugunna ƙarƙashin wata bishiya yana dariya sosai. Farida na cikin wasa da gemun Bilal, ko me ta tuna oho, sai ta zauna ta lanƙwashe ƙafa tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Gani yayi ta mai wani lallausan murmushi, kumatunta suka lotsa, sai ya ga ta ɗaga hannunta ta sa a kan ƙirjinta alamun I, sai ya ga ta haɗa yatsanta biyu ta ɗaure su tare tana kallon shi alamun love, sai ya ga ta nuna shi da yatsa tana murmushi alamun you. Kwata-kwata Bilal bai gane me take nufi ba, hasali ma daɗi ya ji yadda take mai murmushi, kawai sai shi ma ya mata yadda ta mai alamun I love you ɗin. Sai kuwa ya ga murmushinta ya ƙaru fiye da na da, shi ma ya mata murmushi ya ce, "In har haka take so na dinga mata kullum, tunda dai hakan na sa ta murna." Dawowa ya yi daga tunanin da yake, ya kalle ta ya ga ta riƙe kumatunta biyu tana kallon shi tana murmushi, ya ce, "To, za ki bi ni garinmu?" Da sauri ta ɗaga mai kai har da ɗan tsallenta. Bilal bai san lokacin da ya ce alhamdulillah ba. Miƙewa ya yi tsaye ya miƙa mata hannun shi ya ce, "To tashi mu je garinmu." Da sauri ta miƙo mai hannu, miƙe wanda za ta yi ta ji wani irin ciwo a maranta. Ta riƙe mai hannu gam tare da ƙulla idonta da sauri. Bilal a ɗan ruɗe ya kalle ta ya ce, "Menene?" Amma ta ƙi magana, sai ta fara hura iska da baki irin yadda yara suke yi in sun ji ciwo ko in abu na musu zafi. Ganin azaba ya mata yawa ya sa ta fara kuka, ta riƙe mai hannu gam. Bilal ya ce, "Farida, menene ke damunki?" Hura iska ta yi da bakinta ya ce, "Fu." Sai kuma ta fara kuka, wani ɗan ƙaramin ihu ta saki. Bilal ya kalli ɗan gajeren siket ɗin ganyen da ke jikinta, ya bi ƙafanta da kallo, gani ya jini na gangara. "Subhanallah," kalmar da ya furta kenan, ya ce, "Is today, yau na bani." Ya ƙwala ma Julabib kira amma shiru. A hankali ya ji takun mutane, ba kuma na mutum ɗaya ba, abin da ya sa ya ƙara riƙe hannun Farida da ke kusa sosai. Yana tsaye a wurin ya ga mutanen sun fito daga dajin riƙe da Julabib da bakin shi ke jini. Bilal ya tura Farida bayan shi tare da riƙe hannunta da kyau, gashi jini sai zuba yake daga ƙasanta. Ogansu ya ce, "Ka ba mu Princess, ga ɗan uwanka ku tafi, in ba haka ba mu sha jinin shi." Bilal ya girgiza kai ya ce, "Ba zan ba ku ita ba." Ogan ya ce, "Ok." Ya ɗaga takobi zai gille kan Julabib. Bilal ya ce, "Wait, ku tsaya, na yarda zan ba ku ita, amma kar ku kashe min aboki." Ya saki hannun Farida ya ce, "Tafi." A nan za mu dakata a kashi na uku. Kada ku manta dai wannan littafi yana zuwa muku ne daga bakin Shuraih Usman 99% daga kuma tashar Hausa Novel TV. Da fatan za ku dinga subscribe, za ku yi subscribe da channel namu domin samun wasu littattafan idan muka ɗora. Hakan nan kuma ga masu son karanta littattafan za su iya tafiya shafinmu na yanar gizo-gizo, wato www.hausaebooks.com.ng, sai su download littattafan su karanta da kansu. Littafin Tsafi Tsafi kashi na uku, wanda yake zuwa muku daga bakin Shuraih Usman 99% daga tashar Hausa Novel TV. Ku subscribe channel namu domin samun wasu bidiyon idan muka ɗora. To za mu ci gaba inda muka tsaya. Tana kuka ta fito daga bayan shi ta fara tafiya da ƙyar za ta wajen Mamma. Baƙin mugun wani murmushi yake lokacin da ya ga jini na bin ƙafanta. Ya sa Jalabib ya ce, "Bilal, kar kai haka, ka bari su kashe ni amma ka taimaki Farida please, kar ka bari mutanen nan su kashe ta. Na haƙura su kashe ni amma ka fitar da Farida daga hannunsu." Jin kalaman shi sa Farida ta tsaya cak, juyo da kanta ta yi ta kalli Bilal, da gudu ta juya za ta koma wajen Bilal. Baƙin mugun na ganin haka ya ɗaga sandar shi ya ce, Fire does us read Hagal not sick Gibarol. Ya nuna Farida da ke gudu da sandar. Wani irin wuta wanda tsakiyar shi wata irin farar mage ce a ciki ta yo kan Farida da wani irin gudu, amma kafin ya ƙaraso, ɗayar Farida ta duro cikin filin ta ce, "Element of the war, I summon thee, nothing will happen to Farida, so shall it be." Tunkuɗa Farida ta yi ta faɗa ƙirjin Bilal, yayin da wutan tsafin da magen suka shige ƙirjinta, ta zube a wurin tana wani irin kuwa. Baƙin mugun ya kalli yaran ya ce, "Ku ɗauko Princess, shi kuma ku kawo min kanshi." Wani irin ƙarfi Farida ta ji ya zo mata, duk da jini na zuba daga zuciyarta, amma haka ta miƙe ta riƙe takobinta ta tsaya a gaban Bilal da Farida ta ce, "Ku tafi wajen helicopter Bilal, go take Farida out of this environment right this minute." Ta riƙe takobin da kyau tana kallon masu tunkaro ta. Bilal ya riƙe hannun Farida gam ya ce, "Julabib." Julabib ya kulle idon shi ya ɗaga murya ya ce, "Bilal, go, I'm not afraid of death." Farida ta ce, "Bilal, go, go with the D protection, the D shall protect you." Bilal ya ɗaga kafan shi ɗaya ya juya zai tafi. Jin ihu Julabib ya sa ya ƙara juyowa. Gani yayi baƙin mugun ya sa bakin shi a wuyan shi da dogayen baƙaƙen haƙora yana yagan naman shi yana ci, yayin da wasu baƙaƙen mage suka fara yo kansu. Idanun magunan ja. Il na ganin mage ta fasa ihu ta yi baya za ta faɗi. Farida ta tare ta kalli Bilal wanda kuka yake yana kallon yadda baƙin mugu da sauran mutanen ke yagan kayan cikin Jalabi suna ci. Girgizan ƙasa da suka ji ya sa kowa ɗaga kanshi sama, sannan babban dutsen da suka ga yana fito da wani irin wuta ta sama. Farida ta ce, "Bilal, you have to go. Jalabib is dead. Volcano is about to happen. Run Bilal, save Farida and yourself. Go Bilal." Bilal ji yayi da mutuwa yayi ma da yafi. Ya tsaya cak yana kallon fuskan Jalabib, hawaye na fita daga idon shi. Farida ta ce, "Kowa zai mutu Bilal, lokacin Jalabib yayi ne. Take heart and endure the pain. Go for the sake of your godfather. Go Bilal." Wani girgiza ƙasan ya ƙara yi, su baƙin mugu kowa ya fara neman hanyar guduwa. Bilal na tsaye riƙe zuciyar shi, hawaye na kwarara daga idon shi yana kallon hannun Jalabib a ƙasa. Farida ta ƙara cewa, "Go Bilal, run Bilal." Farida ita ma ta faɗa ƙasa saboda ƙarfinta ya ƙare, ta riƙe ƙirjinta da ke zubar da jini. Muryarta da ƙi da ta ce, "Bilal, ka kalli Farida, jini ke zuwa daga jikinta. Gata a sume." Bilal, ba ni da ƙarfin da zan sa Ubangiji na ya mai da ku masauƙinku, amma ka taimaka ka fitar min da takwarata daga nan. Ba na so volcano ɗin nan ya kashe ta. Bilal maganar ta ya ɗan taɓa zuciyar shi, juyowa ya tsuguna inda take ya ce, "Farida, ki yi imanin cewa babu wani Ubangiji sai Allah wanda ya halicce ki, ya halicce ni, ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci mutuwa, ya halicci kowa da komi, Ubangijin mala'iku." Farida cikin murya ta ce, "Ban yadda ba, Ubangiji na D shine Ubangijin gaskiya. Inda D ba Ubangiji na ba ne, yaushe idan na kira shi zai zo, idan na nemi taimakon shi zai ya zo? Ranar da na taimake ku na warkar da Jalabib, na buɗe bishiya muka shiga ƙasa, duk waye hakan ba D ba ne? Bilal, kai ne zan ce ma ka yi imani da Ubangiji D saboda kai ma ka samu ƙarfin tsafi kamar yadda nake da shi. Yanda zan mutu ɗin nan sai na ƙara ma da nawa ƙarfin tsafin." Bilal ya ce, "Farida, ina so ki ƙarfi addinin Musulunci, addinin gaskiya. Idan kin ga Allah ya baki bai wannan, kina iya ki ce abu hakan ta faru, wallahi Allah ya so haka ne. A yanzu sai Allah ya iya karɓi baiwan. Allah na halittar mutane masu baiwa kala-kala, amma kar hakan ya sa ka kauce ma Allah." Ya ce, "Farida, a addini na bai kamata mace ta sa irin kayan nan na jikinki ba. Mata sa kaya suke su rufe ko'ina. Addini na ya ce mata su yi aure su hayayyafa. Farida, trust me, wannan ba hanyar gaskiya kike bi ba." Farida hawaye ɗan gangaro take bayyana ta cike jarumta ce, "Wai Bilal, bai sa kake son juya min sani? Babana wanda ya rene ni D yake bauta mawa, kuma D ya hana mata su yi aure. Ba zan taɓa canzawa daga addinin kakannina ba. Ubangiji na shine D. Ka tafi kawai ku bar ni a nan." Bilal ya girgiza kai ya ce, "Mu musulmai muna da alƙawari, muna da amana. Wanda ya taimaken muna taimakon su. Farida, kin taimake mu, ba zan iya tafiya har sai na ga kin koma hanyar gaskiya, don kina da kirki, ban da mu da volcano ya kashe mu ba." Farida ta ce, "Bari na nuna ma Ubangiji na D na aiki, yanzu zan warkar da kaina. Healing light, I call upon thee. Shining star, let the wounds flee up. Element of the scared fires, element of the healing, element of the day and night, so mote it be." Wani ikon Allah, sai ta ga ciwon bai yi komi ba. Kallon Bilal ta ƙare sannan ta ƙara faɗan abin, amma Ciwon wani mugun zafi ya fara mata, jinin da ke zuba yanzu sai ya fi na da. Ta fashe da kuka. Bilal ta mugun bashi tausayi ya ce, "Farida, yanzu kin yadda komai sai Ubangiji ya so ya faru yake yi. Ki kaddara duk tsafin da kika yi a baya dan Allah ya so ya yi aiki ne, da ba zai yi ba. A yau kin ga cewa D da kike kira Ubangiji ba Ubangiji ba ne. Ubangiji ɗaya ne, Allah." Farida cikin murya kaɗan kaɗan ta ce, "Bilal, na yarda da Ubangijinka in har na ji sauƙi za ka koya min addininka da kyau. Daga yau na bar D dan ba Ubangijin gaskiya ba ne. I curse you D. Ban yafe ma babana da ka ɗora ni kan hanyar ɓata ba." Bilal ya ce, "Yanzu duk abin da na faɗa ki faɗa." Nan ya bata kalmar shahada, tana gama faɗi sai murmushi, goshinta ya haske, wani irin baƙin amai ta fara. Ta dinga aman wasu irin abubuwa, Bilal na mata sannu. Daga kukan da ta yi ta ce, "Bilal, ka tafi, mutuwa zan yi." Hawaye ya gangaro daga idon Bilal ya ce, "Farida, ki bi mu mu koma garin mu tare." Ta ɗan murmushi ta ce, "Bilal, ba zan taɓa iya rayuwa a duniyar ku ba don ni ba 'yar can ba ce." Ko illa take 'yar can amma sai ta wahala za ta saba yanzu. "Bilal, ka ɗau Farida ku tafi, zan kula da kaina, zan je na buya. Please go Bilal." Bilal ya fashe da kuka ya ce, "Farida, ban iya tuƙa helicopter ba." Farida ta ce, "Na yi imani da Ubangijinka, na yarda cewa zai fitar da kai daga wurin nan lafiya. Ka ɗau Farida ku tafi wurin helicopter ɗin. Ubangiji Allah ɗaya da ya kawo ka da dajin nan lafiya, shi zai komar da kai lafiya." Wani irin girgizan ƙasan ya yi, Farida ta ce, "Go Bilal." Ya miƙe ya kalli hannun direba ya ɗau Farida da har yanzu a sume take ya sa ta a kafaɗa yana kaiwa wajen helicopter ɗin ya buɗe ya kwantar da Farida ya dawo wurin mai tuƙi ya zauna. Ya ɗaga hannayen shi sama ya ce, "Ya Allah, idan mutuwa za mu yi yau, Allah ka yafe min laifuffukan da na ma. Ya Allah, ka ba ma Godfather lafiya ya warke. Ya Allah, in har lokacin mu bai yi ba, ba mutuwa za mu yi ba. Allah ka fitar da mu daga wannan wurin dan gare ka kowane al'amari yake ya Allah." Yana gama addu'an ya juyo ya kalli Farida, me yasa ma yake affecting ɗinta haka? Gani yayi idon shi ya fara ƙuƙƙullewa, sulalewa yayi ya kwanta, wani irin mugun bacci ya ɗauke shi. Wani iska mai ƙarfi ya zo ya fara kaɗa fankan helicopter ɗin. A hankali jirgin ya fara ɗagawa sama kamar volcano na jiran jirgin. Wani ɗan ƙareren dutsen wuta ya taso sai ta ko ina sai faɗawa suke cikin dajin ko ina wuta su mai tsafi. Wani babban dutse ya taso sai a kan kanshi. Haka yayi daga-daga ga wuta na cin shi. Farida na kwance inda take kalmar da shahada da Bilal ya koya mata. Take ta maimaita har ta ja numfashinta na ƙarshe ranta ya bar jikinta. Bilal a hankali yake buɗe idon shi saboda hayaniyar da ya ji. Yana buɗe ido ya ga helicopter, ya ga mutane sun fi 100 da suka zagaye helicopter ɗin. Salati ya fara yana waige-waige, wace duniya ce na wannan kuma? Jin ana magana an cewa, "Wallahi inspector, muna zaune muka ga jirgi ya faɗo kuma gashi ba a ganin na ciki. Ba mu san kit mutane a ciki ba." Hakan ya sa Bilal ya ƙara gwalalo ido ya ga ai kayan Hausawa ne a jikinsu. Matan kuma kayan Fulani. Hamdala ya yi, wani zabura ya juyo ya kalli kujeran baya ya ga Farida kwance idonta biyu amma ta ƙanƙame jikinta da alamun a tsorace take. Ya ce, "Menene, menene?" Kuka ta fashe da shi tana nuna wa mutanen waje alamun tsoron su take. Ta ga mutanen da bata taɓa gani ba. Ƙarar motar police Bilal ya ji ya ƙara jin daɗi. Miƙewa ya dawo baya ya cire 'yar shirt ɗin da ke jikin shi wanda ta koma baƙa. Ya zauna ya kama hannunta. Il ya ce, "Kin iya sa kaya?" Ta girgiza kai. Ƙwallo idon shi yayi ya kai hannun shi bayan ta ya kwance ɗan ɗaurin da aka ma rigan ya sa mata shirt ɗin. Farida kuka kawai take, jikinta har rawa yake. Bilal sai da ya gama ɗaure butun rigan sannan ya buɗe idon shi ya kalle ta ya ga ta yi wani irin kyau na wuce misali. Kyau kaman ba mutum ba. Gaskiya ba zai iya fitar da ita haka ba, gashi babu zanin da za ta ɗaura kan wannan ganyen siket ɗin. Dole ya samu lulluɓe. Ƙwanƙwasa ƙofa da ya ji an yi sa Farida ta fasa ihu. For the first time ta mai magana, muryar ta na rawa ta ce, "Please don't open the door. All of them are ojuju." Riƙe hannunta ya ce, "Ba ojuju ba ne, ba za su miki komi ba." Ta fisga ta ci gaba da kuka, ya kalle ta yi mata alamun "I love you" kamar yadda ta yi mishi rannan. Murmushi ya ga ta mai ya ce, "Stop crying." Ta koyi shiru ya ce, "Ki zauna a nan, I'm coming." Ta girgiza kai ya juya ya je ya buɗe ƙofar helicopter ɗin. Wani police ne yana ganin Bilal ya ruɗe ya sara mai ya ce, "Detective Bilal, yanzu news ya zo mana wai dajin ba lafiya, volcano, hankalin FBI gabaki ɗaya tashi, amma an tura 'yan rescue su je dajin su taho da ku. How far kun ga Farida? How far kun ga Farida?"
Bilal ya ce, "Yes, but kafin komai I need your help. Ina son babban lulluɓi saboda ta rufe jikinta." Police ɗin ya ce, "To sir." Ya juya da sauri, ba a daɗewa ba ya dawo ɗauke da wani ƙaton lulluɓi har biyu ya miƙa wa Bilal. Komawa ciki Bilal ya yi tsugunna gaban Illa ke rafka uban kuka tana kiran Mamma. Hannu ya sa ya share mata hawayen yana girgiza mata kai, amma ta ƙi shiru. Hannun shi ya sa ya nuna kanshi alamun I, sai ya ɗaure yatsun shi biyu alamun love, sai ya nuna ta da yatsa alamun you. Kamar yadda ta mai rannan, duk da bai san ma'anar ba, wani murmushi ya ga ta yi mai kuma da suka lotsa shi ya murmushi mata ya ce, "Share hawayenki." Ta share tana murmushi. Ya ɗaga ta ya ɗaura mata zanin da ƙyar dan bai iya ba. Kallon shi ta kalli zanin tana buɗe mai baki cikin mamaki, ta sa hannunta tana ƙoƙarin cire zanin amma ta kasa. Bilal ya riƙe hannun cikin muryar lallashi ce, "Il, ki bar shi, idan mun kai gida na cire miki, kin ji ko?" Ta ƙi magana ta ɗaure fuska. Da ya ga haka sai ya tsuguna ya riƙe mata hannu ya ce, "Il, please ki haƙuri ki bar shi, kin ji?" Ta ƙi magana. Yi mata alamun I love you ya yi mata, sai ya ga ta murmushi tana kallon shi. Murmushi ya mata ya ɗaura mata ɗayan mayafin a kai, da ƙyar ya iya nannaɗa mata shi. Fuskanta kaɗan ake gani. Ya riƙe mata hannu ya ce, "Mu je." Riƙe shi ta yi gam, ta cusa fuskanta a bayan shi saboda ba ta son ganin mutanen. Bai hana ta ba duk da baya son yadda ta riƙe shi. Buɗe ƙofar helicopter ɗin yayi ya fito. Tana laɓe a bayan shi sai kallon sa ake. Wani babban jeep na polisawa aka buɗe musu ya shiga ya jawo ta ciki, sai a lokacin ta buɗe fuskanta. Ihu ta yi ta rirriƙe shi tana nuna mai cikin motar da hannu alamun menene wannan? Sai da ya mata alamun yana son ta ne ta yi shiru tana kallon shi a ɗan tsorace. Headquarter ɗin FBI aka wuce da su, ya ba da statement. A lokacin aka buƙaci ganin fuskanta ɗin a ɗau hotonta a sa a file ɗinta. Buɗe fuskanta Bilal ya yi, kowa na wurin na ta binta da kallo, ita kuma ta riƙe Bilal gam tana kuka. Da ƙyar ta bari aka mata hoton, sannan aka ba su mota ya sa ta a ciki ya ja motar sai gida. Za ku iya karanta wannan littafi complete a shafin Hausa Ebook.